A ƙarƙashin doka nake aiki, kuma na san darajar 'yan sanda, na san darajar jami'an tsaro. Amma har ya zuwa yanzu da nake muku magana, babu wani mutum da ya bani takarda ta gayyatar 'yan sanda. Har ya zuwa yanzu nake muku magana, babu wani ɗan sanda da ya tare ni ya ce in zo ana nema na. Amma ina so in tabbatar da hukumar tsaro da jami'an 'yan sanda na jihar Kano cewar ko yanzu aka sanar da ni ana nema na dan a tuhume ni ko a binciki wani abu na gaskiyar abin da ke faruwa ko ya faru a karamar hukumar Tudun Wada ranar da aka haɗa sakamakon zaɓe, a shirye nake in je domin ban fi ƙarfin doka ba. Amma mai tallan cewar an kama ni in cin mutunci yake gani, to ni har yanzu babu wanda ya kama ni ba dan na fi ƙarfin a kama ni ba. Har yanzu babu wanda ya gayyace ni ba dan na fi ƙarfin a gayyace ni ba. Kuma ko gobe ko yanzu a gayyace ni, a shirye nake da je gaban hukumar 'yan sanda na yi bayanin da ya kamata in yi, domin na san 'yan sanda da suka yi aikin haɗa sakamakon zaɓe a Tudun Wada su ne shaida. Sun ga yadda mutanen nan suka ɗebo makamai, suka ɗebo fetur za su ƙone hukumar zaɓe. Kuma a ƙarshe ofishinsu na jam'iyya da ya kama da wuta, ya kama da wuta ne sakamakon fetur da kaya na kunna wuta na gobara da suka tara a ofishin su yi aiki da shi akan jami'an zaɓe da jami'an tsaro a ofishin hukumar zaɓe. Mu muka je muka ba ofishin hukumar zaɓe kariya, ba a ƙona shi ba. Mu muka ba wa jami'an zaɓe kariya, ba a ƙona su ba, domin 'yan sanda a matsayinsu na masu bin doka da oda ba za su iya faɗa da 'yan jam'iyya idan za su yi ta'addanci ba. Tsakanin su ne su hana su yin ta'addanci, ba za su iya shiga su zubar da jininsu ba. Mu kuma a matsayinmu na 'yan siyasa kamar su, mu ma ba mu niyyar mu zubar da jinin kowa ba, kuma ba mu zubar da jinin kowa ba. Amma maganin shege dama sai dan cinwa. Kuma zaɓe za mu shiga na gobe in Allah ya kai mu, ga 'yan takarata a Doguwa, ga ɗan takarata a Tudun Wada. Ina so in ƙara jaddada musu da izinin Allah, da ikon Allah, da izinin Allah, waɗannan mutane biyu za su yi aiki da mu a matsayin 'yan majalisar jiha a jihar Kano. Kuma duk wanda yake da tunanin zai iya fitowa ya canza zaɓe ko ya rigima dan a yi zaɓen ƙarya, to a Tudun Wada dai bai yi sama. Kuma ina so ne amfani da wannan dama na gargaɗi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, in ja kunnensa, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya sani cewar ni fa ba ɗan tsoro ba ne. Ya sa mutanensa sun ƙona ofishin jam'iyya ta APC a Tudun Wada sati ɗaya kafin a yi zaɓe. Ya ba wa mutanensa umarni sun bi duk inda billboard da bana ɗinmu suke an ƙona a Doguwa.